Alamomin sihiri na mallaka. Akwai wasu alamomi guda uku. Na farko, ashagafu shadidu, la ilaha illallah, ashagafu ashadidu, tsantsar tsantsar shagaf, ruruwar wutar soyayya, shine ashagafu shadidu. Wal mahabbatu, sannan kuma da tsantsar ƙauna da so, za'idatani, wanda suke ta ƙaruwa suna ruruwa kullum, ka ji kana ƙara ruruwar soyayyar matarka. Kawai kana jin adamu sabaru anha, adamu sabri anha, ka ji ba za ka iya rayuwa ba in ba ta. To wallahi tallahi wannan alamar asiri ne. Wani ɗazu ya yi min waya muna live, yake tambaya ta, mace ce ta kirawo shi a waya, take ce masa, "Dan Allah ka taimake ni, an ce in dai baka fito ba yau, gobe za a aurar da ni ga wani." Shikenan, cikin gaggawa ya je cikin daren aka tashi mutane suka je wajen babanta aka kai kuɗi. Da aka kai kuɗi aka yi magana, zuwan da zai yi wajen ta zance. Na yanke muku labarin kawai sai ya ga babur a ƙofar gidansu, yana leƙawa sai ya ganta rungume ita da wannan na cikin babur ɗin. Sun runguma juna, amma kawai wai dan kar ya ba su tsoro, wai shi dai saurayin ya gani ya firgita. Bai ma yarda wai budurwar ta gan shi ba dan kar ya tayar mata da hankali saboda tsabar soyayya. Washe gari ya koma yake gaya mata cewa, "Wai ke dan Allah me yasa kike haka? Jiya na ganki da wani." Sai ta ce, "To ai matsala ta ni gaskiya ba mai ɗaukar nauyin ɗawainiya ta, kuma in ba ɗan wannan abin na yi ba, ba na samun kuɗi." Ya ce to Ya ce ni da shi yake gaya mu, ya ce wallahi ya taɓa zuwa ya bi ta a baya a baya, ya ga ta shiga otal da ita da wani. Wani ne ya ɗauke ta a mota ya bi su, yana bin su suka je hotel, ya bi su ya shiga ɗakin hotel ɗin. Bayan an daɗe suna cikin ɗakin sai ya ƙwanƙwasa. Wai shi wanda suke taron sai yake mata maganar, sai yake magana waye, sai ya ce ma'aikaci ne na zo cikin hotel ɗin nan, akwai wata matsala da ta faru a ban ɗaki ne za mu ɗan duba. Sai kawai ya buɗe, yana buɗewa kawai sai ita yarinyar ta gan shi, shi ma ya ganta. To shikenan, kawai yana so ya gaya mata ya ganta fa, bayan fa an sa musu rana. Sai ya tafi. To duk da haka da ya tafin yana dai son tan, ya ce ba zai iya haƙuri da ita ba. To yanzu kun ga wannan, sai daga baya yake gaya min, ya ce ya ji labarin sun ce ai bai isa ba, ai asiri suka yi masa. Ba ta yadda za a iya rabuwa da ita. To wannan alama ce ta asiri. Kai ma bawan Allah asiri suka yi maka. Duk mutumin da ya ji ba zai iya rayu, ba zai adamu sabri ana, mutum ba zai iya haƙura da mace ba, ko mace ba za ta iya haƙura da namiji ba, soyayya tana ruruwa. To gaskiya fa muna zargin akwai fa sa hannu a ciki. Kuma sa hannun nan zai iya yiwuwa ma wani ya ma asiri ka ji kana son matarka over, ko aljani ya maka surkulle kawai ya haɗa ka soyayya da wata, ko baka shirya ba, ko ba ita tema ba. To wannan dai alama ce. Ga babban alama ta asirin soyayya: Arragabatu shadidatu fi kathratil jima. Mutum ya ji yana tsantsar sha'awar saduwar aure. Mace ba ta aure ba kawai ta ji tana tsantsar sha'awar sai wane ya sadu da ita. To wannan ma ana jin tsoron koya mata sihiri ne na sihiri tiwala, sihiri na soyayya. Ko mace kawai, akwai wanda ya gaya min wani abin ya motsa mace ce sai dai ta kama mahaifarta kamar ta yaga in abin ya motsa mata, sha'awa ta motsa mata. Wannan ya fi kamuwa da mata wanda aljanu suke tare da su kuma suka yi musu asiri. Idan ba sa nan, akwai wanda ya gaya min ya ce wallahi matarsa kiran shi take, "To wallahi na baka minti 10, ko ka zo ko kuma sai abin da ka gani." Haka zai bar ofis a guje yana inna lillahi, abin ya motsa. To wannan alamar ƙaunar saduwar auren alamomi ne na sihiri tiwala, sihirin jima'i. Amma fa akwai jarababbu wanda ba magana sihiri, kawai tsabar jaraba ce. A wani yana ba mu labarin wani sai dai asibiti aka kai shi, wani kuma gwiwawunsa nan duk sun bubbuge, baya iya tafiya. Wai shi sai ya biya mata buƙata. A wani kuma ya ce Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahimi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haka qadrihi wa miqdaril azim. Yan uwa masu kallo da sauraro, yau za mu yi maganar asirin soyayya ko asirin mallaka, ko mu ce sihirul mahabba, ko mu ce tiwala. Asirin mallaka. Wataƙila zai ce to, wani zai ce kamar ya, ai musulunci ma ya tabbatar ana yin sihirin tiwala, shine asirin mallaka. Menene dalili? Duba Sunan Abi Dawud, hadisi na 3883. Ibn Majah, hadisi na 3530. A Ibn Majah za ka ga manzo Allah sallama ya yi magana, hadisin da Abdullahi bin Mas'ud ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah yana faɗa, innar ruqa, kun ga yin ruqya, ruqa, ruqya, wattama'ima, da kuma attama'im, wasu nau'o'i na layu, wattiwalata, da kuma sihiri na mallaka, shirkun, duk shirka ce. To wannan zai nuna maka cewa mazala ya ce asirin mallaka shirka ce. Me ake nufi da ruqa? Wannan ruqa a wannan hadisin, ma kana fihi al-isti'azatu bil jinni, shine ka nemi taimakon aljanu wajen yin ruƙuyarka kamar yadda 'yan bori suke yi. Wannan ruƙa ce suke yi 'yan bori. Wannan shi manzo Allah ya ce ka nemi taimako na aljani wajen taimakon ka shirka ce. Sannan kuma taimakon aljanin ba ka nuna shi zai yi ba, Allah zai ba. Amma da za ka nemi taimakon aljani wajen yin wani aiki, warkar da mara lafiya, a'a, ba kana ƙudurci aljanin ba ne zai taimake ka, kana ƙudurci cewa Allah shi zai baya, aljani kawai zai taimake ka ne kamar ɗan adam. Wannan ba shirka ba ne ba, wannan ja'iz ne. Ka nemi taimakon aljani wajen yi maka aiki kuma ya maka, matuƙar baka ƙudurce shi abin bauta ba, ba laifi ba ne. Annabi Sulaiman ma ya nemi taimakon aljani wajen ɗauko masa gadon Balkisu. Kun ga ba shirka ba ne. A ƙudircewa bautawa wani Allah kamar aljani da sashi shine zai yi shi, Allah ya hana. Domin me? الرقية أما الرقية بالقرآن أو الأدعية والأذكار السيئات المشروعية فهي جائزة. Wannan yin ruƙuya da Alƙur'ani, hadisan manzon Allah, duk wannan halal ne. Sa aljani ya zo ya taimake ka, matuƙar ba shirka ba ne ba, halal ne, ba laifi ba ne ba. Wani zai ce to me dalili, me dalili? Sai in ce maka duba Sahihi Muslim, juz'i na 14, shafi na 187. A zaka ga manzala sallama ya ce, hadisin nan na Auf bin Malik al-Ashja'i, manzala ya ce la ba'sa bir ruqa, ba laifi ai ruqya ai tawaida, ma lam yakun fihi shirkun, matuƙar ba shirka. A nan abin da nake so nuna muku, a duk wani abu da aka yi shi na shirka aka manta da Allah, to wannan abin shirka ce, haramun ne. To amma fa ya halatta kuma da ruƙuya ki mallaki mijinki, tunda nan an ce babu laifi a yi ruƙuya cikin abin da ba shirka. Kaɗabi yana faɗa annahyu anir ruqa ashirkiyati wa ta'awif albid'iyya. To wannan littafin ka duba shafi na 183, za ka ga sun kawo ya halatta duk ai waɗannan abubuwa, duk abin da ba shirka za a iya yi. Yanzu dai mu tafi, mun ji attiwala sihirin mallaka. To hukuncin sihirin mallaka, wadda ta yi sihirin mallaka ta hanyar tsafi, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, shine innar ruqa wat tama'i wat tiwalata shirkun. To kin yi shirka, sannan sihirin yayi, amma kuna faɗa da Allah. Amma idan kika yi mallaki mijinki ta hanyar addu'a, ki tashi da daddare ki ta Allah mijina rabebe, Allah rabebe ya juya mun baya, Allah ka mallaka mun rabebe, kina kuka kina subhanaka la ilaha illa anta ya zal jalali wal ikram, Allah mallaka mun rabebe. Ko kuma ki haɗa ganyayyakin ki na magunguna sake-sake na mallaka, na ƙara ni'ima, na sa laushin fata, ki mallake shi ta nan wajen, duk ya halatta, ba haramun ba ne ba. Shirka shine muka aka hana, amma duk abin da ba shirka ba ne ba, la ba'sa bir ruqa ma lam yakun shirkun fihi shirkun. Duk abin da ba a shirka ba, ba a haɗa Allah da wani ba, ya halatta, za a iya yi a magani.